Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan namu na Siyasa Rigar 'Yanci. Kamar kullum, yau ma ni ne naku Umar Babalala, zan zaga da mu da ku domin tattaunawa da ɗaya daga cikin masana ko masu sharhi kan al'amuran siyasa. Ku biyo ni, ku kasance da ni domin jin yaya za ta kaya tsakaninmu da shi.
Sha'anin dimokuraɗiyyar an mai da shi coge.
An ba ta sunan ƙwarai.
Fasalin a Najeriya ya zam kamar shinge.
An ba ta sunan ƙwarai.
Wadda bai cikin kewayen sai dai a marƙage.
An ba ta sunan ƙwarai.
Motar
Masu kallo za su san ainihin cikakken sunanka.
Da sunana Alhaji Abubakar Dawa Chade na jam'iyyar APC.
To, ranka ya daɗe, a matsayinka na masani harkar siyasa da kuma fashin baki kan abubuwan da suka shafi siyasa, kana ga ta yaya gwamnati za ta kawo ƙarshen garkuwa da mutane da yake faruwa, musamman a yankin da ya shafi arewa maso gabas ko kuma arewa, a yankunan arewan ƙasar Najeriya?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ai babu wani abin da gwamnati za ta iya yi wanda ya wuce ta yi adalci. Domin duk wannan abin da kaga yake faruwa a ƙasar na rashin adalci ne. Allah ba ya taɓa kafa adalci ka yi ka ce Allah zai kunyata ka. Saboda ka duk abubuwan da kake gani a arewa maso gabas ba zai taɓa samuwa ba, ba zai yiwu a samu ba sai an yi adalci. Saboda mutanen da da su ake rataya a jikinsu, a samu tsira a jikinsu, yanzu suka shiga kuma cikin hidiman maganan neman dukiya da arziki, kamar ni'imar Allah ya kare a wurinsu. Saboda haka dole mu yi wahala mu kuma sha wahala, ba zai taɓa yiwuwa ba. Akwai category mutum uku. Na farko akwai shugabanni na siyasa, sannan na biyu akwai malamai wanda su muke zuwa muke ɗaukan darasi a wurinsu na Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Sannan akwai iyayen ƙasa, sarakuna. Wayannan guda uku idan suka riƙe mutane, suka san cewa mutane talaka su ne jarinsu, su ne mutuncinsu, su ne ɗaukakansu, su ne abin tsira a gare su don tashin kiyama, to babu dama a cuci ɗan arewa. Amma dukansu gaba ɗaya sun zamo da su ake jari, da su ake samun abubuwa. Saboda haka shi yasa ba zai yiwu ba, Alhaji, sai an koma an gyara. Na farko, category farko shine ɗan siyasa. Idan ya tasan ba zai ma ƙarya, bayi ƙarya da kowa sai da Sabaka Tafawa Balewa da Sardauna. Da su zo ne da niyan cewa suna koyi da su saboda mutane ne masu daraja. To a ciki kuma zai ha'ince ku, zai cuce ku, ku zaɓe shi ya je ya cuce ku. Sannan in ka zo wurin tsira, ba inda kake tsira sai wurin sarakuna. To su kuma idan suka zo sai ce maka, mu yanzu ba mu da abin da za mu yi, mu iyayen ƙasa ne, kowa namu ne. Amma arzikin ƙasan da su ake rabawa, da su ake ci, su ake kama su, su ake komi, ba ruwan talaka. Sannan in ka gudu ka ce za ka je wurin malami, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, gaya maka, to kuma shi yanzu in ka je gabansa ba ta kai yake ba. Duk mai mulkin ya je wurin su, to abin farko sai ya gaya maka cewa, mai girma gwamna, ka zo wurin mu, akwai tsangaya wanda ba mu ƙara ginawa ba, akwai makarantun islamiyya wanda za a yi, akwai masallatai. Sai ya ƙirƙiri wani abin da zai jawo ya karɓi kuɗin mutane. Shi kuma yana fakewa ne da manzon Allah ya ci da shi don ya samu abu. Shi ma sarki shi kuma kan fake ne da Shehu Usmanu Dan Fodiyo, su ne jami'ansa, su yi basu a ƙasa su yi. Shi kuma ɗan siyasa ya fake da Sir Abubakar Tafawa Balewa da Sardauna. To shi yasa kaga tun da mutane sun fahimce su wannan hali suke, me suke nema? Dukiya da kuɗi za a ba su, a cuci mutanensu, a cuci 'yan ƙasansu. To abin da muke ciki kenan arewa maso gabas.
Idan muka yi duba, cire tallafin man fetur ya jawo an shiga kuncin rayuwa da halin. Shin wani mataki gwamnati ya kamata ta ɗauka don ganin cewa an daidaita wannan kayan more rayuwa da halin da ake ciki ya zama cewa an
To mataki in an ɗauke shi na da wahala. Wato ina son ka sani, ɓarawo ko ya tuba, in ya ga tsuntuwa zai ɗauka. Ƙanana mu da muke ganin mu ƙanana, mu ne muke cutan na ƙasa da mu. Mu kuma sa yau in shugaban ƙasa ya ce ya cire tallafi, duk abin da yanzu ai an ce ya sauke shinkafa, misali an ce buhu 70,000 ya sayar 40, ai babu Babu wani wurin sai da shinkafa na gwamnati. Ai mu ne 'yan kasuwan. Yanzu idan ka shiga kasuwa, billahi la ilaha illallah, duk saukar da shinkafa da aka yi, mutanen mu talakawan ba za su sauke ba. Shinkafa na har yanzu na 2,200 ne da 300, sannan 2,100, akwai na 2,000, wani mai ƙasa wanda in ka auna ma matanka an kai wasa sai an mata ƙaho a dokin wayanta saboda tsaban tsina. Shi kuma ake ce kuma har yanzu bai a yanda ka san hadisi alkurani, har yanzu ba abin da ya sauka, haka yake. Kuma suna sowa da arhan su zo su rantse da Allah a saya. Saboda haka mu ya mu ma talakawan azzalumai ne mai hidiman rayuwar yan uwanmu. Saboda haka shi yasa duk abin da kaga za a zo, sai dai mu yi ta roƙon Allah kawai ko zai taimaka mana ya kaɗe na cikin mu shi.
To kasancewar haka, wani mataki kake ganin gwamnati ya kamata ta ɗauka ya zama da cewa abin da aka turo ɗin su ma 'yan kasuwan sun sai da shi yadda ya kamata?
Saboda haka abin da za a yi kawai shine mataki ɗaya ne. Gwamnati ta fi ƙarfin kowa, sai dai ta zama lusari. Duk abin da aka turo za su iya sa farashi akan abin da suka turo akan kayansu. Wanda duk ya ga ba zai yi ba, wallahi su sa doka da in an san shi komai girman sa kama shi. Muddin mai mutunci mai girma ba son kaskanci, ba son walakanci. Inda duk aka kai mutum ƙwaya 15 aka ce an sa su a kurkuku, an ajiye su, an nemi belin su da kyar, a ce kayan da aka ce su sayar akan kaza suka ki, suka cuci mutane, wallahi ba za a bari ba. Amma muddin yanzu a kawo, kar ka ɗauka wani abu ne. Yanzu idan aka kawo kayan, kar ka ɗauka da 'yan siyasan su suka zama 'yan kasuwan yanzu, su ne za su buɗe shago su tura yaran su su je su cika kayan su kawo, ya zama da ba sauƙi. Na ce maka babban rigimar nan shine sai mun koma mun gaya ma Allah waɗanda suke cikin mu, Allah ya isa mana da su. Amma me, duk abin da ka ake, kowa yanzu warwaso yake yi, ya ɗibi rabonsa, yana ganin kamar arzikin Allah ya ƙare, ba zai yi ba. Saboda haka sata zai yi a ko'ina, zai cuci kowa a ko'ina. In kai magana ma ba ruwan wani da kai, sai a ce maka a kai ma ai baka samu ba ne.
To yanzu idan muka yi la'akari, wasu hanyoyi gwamnati ya kamata wajen ganin cewa su kansu jama'a sun yadda da gwamnati, sun amince cewa eh, duk abin da gwamnati ce za ta yi, an samu yadda da amincewa tsakanin al'umma da kuma gwamnati?
To ai ba za su yadda ba, Alhaji. Kai kake bin gwamnati, amma kuma wanda yake mulkin ka ya zama azzalimi. Ya mutane su yadda da kai? Ai kaman ka dama hura ne da nono da kindirmo, sai kamar basa kashin jaki a ciki. Gaya mun mai shan maka. Saboda haka gwamnatin ta kare da mutane. Saboda haka su waɗanda ake mulkantar su ana mulkantar su da zalunci. Shi yasa ba za su yadda da gwamnatin ba. Duk abin da ka kawo na gwamnati za a kika, kuma duk darajar ka saboda me? Baka musu adalci ba. Amma adalci da ka ganshin nan, babu abin da ya kai shi munna a wurin shugaba. Duk wanda ya adalci, wallahi tallahi, wallahi tallahi, duk abin da ya same ka, talakawan su za su miƙe a tsaye kanka. Amma in ba za ka adalci ma mutane ba, babu. Yanzu especially ka duba ma'aikata ya kukan albashi, ma'aikaci ya bar aiki ya kukan gratuity, ma'aikaci yana aiki ya kukan fansho. Kuma baya da inda ya iya wayonsa ya kare sai wayannan abu uku: aiki yayi ya fita a bashi gratuity, aiki yayi ya kare a bashi fansho. To baya da shi, baya samu akan kare, wani ma an hana shi. Gaya mun inda kai zai maka fatan alheri a cikin al'amarin ka na rayuwa. Ai babu. Saboda haka an shiga ne aka durme a al'amari.
Akwai wani lokaci gwamnati takan ɗauko manyan ayyuka wajen gudanar da su, sai ka ga mutanen ƙasa suna ganin aikin nan akwai wani handama da babakere a ciki, ko kuma bai zama lallai a yi abun yadda ya kamata ba, kamar highway na Calabar zuwa hanyar Lagos da Calabar, irin wannan manyan ayyukan. Ta yaya zai kasance mutane su ji a ransu cewa yadda aka cire wannan kuɗin daidai haka za a yi, ya zama daidai da kuɗin da aka sa za a yi aikin, da kuɗin hanyar ya tafi a daidai, babu wani rara da a ce wani ɗan kwangila ko kuma wata gwamnati ta kafce a cikin wannan?
Sai wanda aka zaɓe su sun cire tsoro da kwaɗayi. Idan aka turo maka kuɗi daga can, ka moma mutane abin da aka ce a yadda hakkinsu. Amma muddin za ka karɓo kuɗi, talakawan su je wurinka kana tsinka musu 200,000, 300,000, su buƙatan su shine ba buƙatan wasu ba, buƙatan kansu. Saboda haka yasa ka ga duka gwamnonin, kowa in aka runtumo kuɗi zai iya zuwa ya sa a jakansa ya rufe. Saboda me? Mutanen ba wannan suke nema ba, su bukatan su bukatan kansu ne da kansu ce. Saboda shi yasa da aka ga shi kuma shugaban kasa zai bayar ne domin su. Shi kuma shugaban kasa yana tsoron in zai koma tenuwa, ai kuri'an baya samuwa sai a wurin gwamnoni, sai a garin su. Saboda haka shi zai ji tsoron ya buɗe wuta don ya kwato hakkin. In ya zo da su iya sawa shari'a ka da shi.
Saboda haka su kuma talakawa a nan ba da a jajirce ba a nuna cewa mu ba mu buƙatar wani abu, aikin muke so kamar kaza. A'a, sai a je a ɗauki wani aiki na shirme, Alhaji, wanda ba zai amfanar da kai da komi ba, sai a zo a ce maka zai yi a biliyan 100 kaza, a biliyan kaza, wanda duka ƙarya ne. Kuma abin baƙin ciki ma, Alhaji, a ita kanta mulkin ma tukuna akwai coge da rashin gaskiya a ciki da kuma mutum a zo a zaɓe shi, in an zaɓe shi kuma ƙarya ne bai zaɓu ba. A rataya maka Alkur'ani, ka san ƙarya ne, ba zaɓe aka yi ba, ka san ba zaɓe ka ba, ka san wanda ya ce an zaɓe ka maƙaryaci ne, ka san wanda ya ce a zaɓe ka maƙaryaci ne, kuma ka raba maganan Allah wanda aka saukar da shi akan gaskiya, aka saukar mai gaskiya, aka ce a faɗi gaskiya ka yi, kuma shi zaka rataya ka ce ka rantse da Allah ka ci zaɓe. Saboda haka yaya Allah zai koro alheri a cikin al'amarin? Saboda haka duka haka aka gauraya kawai ana yadda ka san alalen gero ne, shikenan.
A to, masha Allah, ku ci gaba da kasancewa da tashar nan namu mai farin jini mai albarka, wato Sardauna TV, a duka kafofin sada zumunta. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku baki masana hidiman siyasa da fashin baki. Mun gode.